Gina kabari, me sunna? Tsaye-tsaye za su yi ko zaunawa za su yi? Abinda sunna ta tanada, zama ake yi, ba a yi tsaye-tsaye ba, zama ake yi. To shine ko da mun ka zo masu gina kabari ba su ƙare ba. Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna, mu ma mun ka zauna mun ka zagaye shi. Masu gina kabari suna can suna gina. To annabi yana riƙe da wata 'yar guntuwar sanda, irin walking stick ɗin nan, sanda mai lanƙwasa wadda ake tafiya da ita. Yana riƙe da ita, bayan ya zauna ya ɗaga kansa sama, ya sadda kansa ƙasa, ya ɗaga kansa sama, ya maimaita wannan har sau uku. Kaga magana kenan yake sun yi. Madalla, can sai ya sa sandan ne ya kama tonon ƙasa, ya kama tonon ƙasa. Daɗa sai ya fara hadisin. Hadisi ne mai tsawo, hadisin Bara'u ɗan Azib. Imamu Abu Dawud da Imamu Ahmad da sauran imamai sun kai, hadisi ne sahihi. Shi ma Albani ya kawo cikin Ahkamul Jana'iz. Muna tare? To cikin hadisin dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa in za a karɓar rayuwar mumini, to mala'ikin mutuwa wanda shi ke karɓar rayuwar yana zuwa da mala'ikun da za su taimaka mishi. Mala'ikin mutuwa duk duniya akwai wanda ya ƙarfinsa? To shi ɗai kuma ba shi ɗai yake zuwa ba, yana zuwa da mala'iku mataimaka. Kuma mala'ikun nan iya ganinka, iya ganin ɗan adam mala'iku ne wa'in za su taimaka ma mala'ikan mutuwa, ko da ana samun resistance. Irin waɗannan matar mala'ikin mutuwa su ɓaci jikka su zazzage. In kisa ta inganta. To ka gani, ko mala'iku ƴan uwansa ai tsoron mala'ikan mutuwa su kai, don har su ne shi zai karɓar rayuwarsu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mala'ikan mutuwa zai karɓar rayuwar mumini, zai zo da mala'iku, mala'ikun rahama kenan. In an ka zo iya ganin ka duk mala'iku ne waɗanda a mataimaka ga mala'ikan mutuwa. To in an ka zo sai shi mala'ikin mutuwa sai ya koma kusa ga kan shi mutumin da za a ɗiban rayuwarsa. Sai ya ce, "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rayuwa natsatsiya," ga wata riwaya annafsu tayyiba, ya ke wannan rayuwa mai tsalki ko mai ƙamshi, ukhruji ila magfiratin min Allah wa ridwanin. Ki fito. Kaga ashe ya nuna rayukan suna nan cikin mu. To yanzu a ɗiba, mala'ikin mutuwa zai bata umarni ta fito, in rayuwar mumini ce, ki fito ila magfiratin min Allah, zuwa ga gafara da wurin Allah, wa ridwanin, da kuma yadda Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai rayuwar ta rinka fitowa da sauƙi kamar yadda Allah ya ba da labari, wannan shiɗati na shiɗa, sai a rinka zaro rayuwar da sauƙi. Annabi ya ce kamar ruwa na zuba ga bakin salka. Yadda kaga ruwa na kwararowa ga bakin salka, to haka rayuwar za ta rinka fitowa. To dama sun zo, shi mala'ikun sun zo da farin kyalle da aljanna da kuma turare na aljanna. Don haka shi mala'ikan mutuwa sai ya amshi kyallen gare su, sai ya tara, sai ya naɗe rayuwar cikin kyallen nan, sai a zuba mata turare, sai duri ya yi ƙamshi. To yana karɓar rayuwar mumini, sai su mala'ikun nan mataimakan sai su karɓi rayuwar, sai a yi sama a yi illiyina da ita, inda ake aji rayukan muminai. Muna tare? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma in rayuwar kafiri ce, to mala'ikin mutuwa zai zo shi ma da mala'iku na azaba. In mumini ne za a zo da mala'iku na rahama, amma in kafiri ne za a zo da mala'iku na azaba. Ashe kenan ko waɗanne irin mala'iku Allah yana da. Yana da mala'iku na rahama, sannan yana da na azaba. To shi ma za a zo da mala'iku na azaba, su ma iya ganinka. Kila ko ana samun resistance ga wani kafiri ko ƴan uwansa ko? To in an ka zo, shi ma sai mala'ikan mutuwa ya koma kusa ga kansa, sai ya ce, "Ya ayyatuhan nafsul khabitha, ya ke wannan rayuwa ƙazamar rayuwa, mummunan rayuwa, ki fito zuwa ga fushin Allah da kuma azabar Allah." To ta haka nan rayuwar ba za ta fito ba. To sai shi mala'ikan mutuwa ya kama tatso rayuwar, yana tatso ta da ƙarfi, yana tatso ta da ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya misalta yadda za a fisgar rayuwar kafiri kamar tunkiya misali. Tunkiya ba tana da gashi dunkulalle ba, sufi? Madalla. To sai a sa ma sufin Ruwa, sai a jiƙe tunkiya da ruwa. Bayan an jiƙe ta, gashin ya abin ga, sai a samu icce mai ƙayoyi, sai a ce kamar kumbin za a yi.